أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin samun kuɗaɗe, manya-manyan kuɗaɗe da yardan Allah, kuma masu yawa, ba wai kuɗi kaɗan ba, insha Allahu. In Allah ya so ya yarda, wannan sirrin da muke so mu bayar, idan kana harkar kasuwanci, in Allah ya so ya yarda, zaka gode wa Allah idan ka aiwatar da wannan sirrin. Wannan sirrin yana da dan wuya kaɗan, amma a yi ƙoƙari dai a daure a aikata shi. Kuma ko aikin gwamnati kake, ko kana sana'a hannu, ko kana karɓar kwangila, in Allah ya so ya yarda, za ka samu alkhairai sosai, kuma za ka gode wa Allah. Kuma mun da muka ba da wannan sirrin, mun san za ka yi mana addu'a. Na'am, ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayanin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah kare a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka. Wannan ana yin aikin nan ne a kwana 7. Amma a farko dai ana yin rubutu Allahu Tohfalushu. Allahu Tohfalushu shine ake rubuta 1000. Idan ka yi rubutun Allahu Tohfalushu 1000, sai ka yi rubutun Ya Hayyu Ya Qayyumu. Ya Hayyu Ya Qayyumu shi ma ana rubuta kafa 1000. Idan ka yi wannan rubutun, sai ka wanke wannan rubutun. Misali yanzu, in dai gobe za ka fara wannan aikin, idan ka yi wannan rubutun a yau, yau da dare, sai ka samu 1000 sabo fil wanda ba shi da wani datti, sai ka sa shi a cikin wannan rubutun da ka wanke. Washe gari da safe kenan, sai ka ɗau wannan 1000, sai ka cire 1000 daga cikin rubutun, sai ka ɗan haɗa na wannan rubutun. Ka cire kuɗin daga cikin rubutun, sai ka ɗan shanya shi a cikin ɗaki, iska yana ta buge shi. Idan ya bushe, zai ka buga wannan khatimin da kuke kallo na musallas. Na sai ku buga a kan wannan kuɗin. A cikin tsakiyar khatimin, Allahumma arzuquna, Allahumma arzuqni malun kathiran shine ake sawa a tsakiyar. Idan aka yi wannan rubutun kamar yadda kuke ganin ta ɗin nan, sai a samu kafur, kafur wanda ake sa kaya, ba wanda ake sa a cikin kaya. Sai a samu kafur ɗin nan, sai a sa shi a tsakiyar nan cikin kuɗin, sai a naɗe shi, a naɗe shi da baki da farin zare. Idan aka naɗe shi, shikenan. Sai a ɗora shi a kan carbin da ake so a yi aiki da shi. A kan carbin da ake so a yi aiki da shi, a kan shi ake ɗaura shi. Idan da daddare za a fara aiki, a cikin dare ake fara wannan aikin nan. Idan za ka fara aiki, sai ka ɗau wancan rubutun da ka cire kuɗi daga ciki, sai ka sha rubutun, ka ɗan rage, sai ka shafa duk jikinka da shi. Idan ka yi haka, shi kenan, sai ka yi nafila raka'a biyu. Bayan nafila raka'a biyu, kowane sura ma za ka iya karanta a kan Fatiha. Na'am, bayan ka yi sallama, sai ka yi miftahul amal, wato istighfari 100, a salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Idan ka yi miftahul amal, Sai ka fara wuridi Allahu tohfalushu, Allahu tohfalushu, Allahu tohfalushu, ana yin kafa 1000. Sai ya hayyu ya qayyumu, ya hayyu ya qayyumu, shi ma ana yin kafa 1000. Amma akwai turaren da ake shafawa kafin idan zaka fara wannan aikin, akwai turaren da ake shafawa. Na farko dai zaka iya nema turaren kamfani, wato ɗan garan basa kenan, shine ake ce six flower. Ma wannan turaren shine turaren kamfani, shine ake ce masa ɗan garan basa, shine ake ce masa six flower. Kowane suna ka san shi da shi, ka je ka sami turaren. Na'am, ko ka samu, in dai mata ne yake, in dai mata su ne suke so su yi wannan aikin, su yi amfani da turaren ɗan duwala, su yi amfani da turaren ɗan duwala. Amma in dai kai ɗan kasuwa ne, ka je ka samu turaren Bintun Sudan mai kyau, mai kyan katako, original Bintun Sudan mai kyau, ka je ka same shi. Kuma ko ka samu, in dai baka samu Bintu Sudan ba, sai ka samu Nuru Muhammad. Na in Allah ya so ya da wannan kowanne ne ka samu a cikin wannan turaren, sai ka shafa jikinka, ka shafa carbin da za ka yi addu'a da shi, sai ka fara aikinka. In Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda, wannan sirrin da muka bayar ɗin nan, idan ka aikata shi, za ka samu alkhairai masu yawan gaske, kuma za ka gode wa Allah, musamman wanda yake ɗan kasuwa, ko kana sana'a hannu, ko kana aiki kwangila. In Allah ya so ya sai ka gode wa Allah, kuma sai ka yi mana addu'a. Jama'a, wannan addu'an yana da ƙarfi sosai, yana da tasiri, domin mu jarrabin ne, mu da kai mu mun jarraba mun gani. Na'am, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon aikatawa. In dai a nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓa mu a kan namba wayan mu, ko a tura mana sako a kan WhatsApp number ɗin mu ɗan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing. Wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci, domin wannan sharing naku shine tamkar izinin wannan aikin dan al'umma annabi su amfana. Dan al'umma annabi su amfana. Idan kuna yawan yin sharing, shine mutane da dama waɗanda suke da bukatu, idan suka gani su ma za su iya aikata dan bukatansu ya biya. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara dan alfarma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.